بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka yan uwa muna daren Litinin, daren 16 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara da 2021. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 725 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wani littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da aiki da su da amfana da su duniya da kiyama. Idan ba manta ba, ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya waƙafi ce, makaranta ce wadda ke ɗauke da waɗansu makarantu da wasu mashru'at waɗanda babban malamin Allama Muhammad Awwal Adam Albani ya sasa a wannan gari na Zaria kaɗai da cimma manufofin shi na da'awa da kira da yake zuwa ga tafarkin salafus salih. Muna fatan Allah i da nufi, Allah kuma ya sa albarka. Muna cin Kitabul Jihad wasiyar, a inda je muke karatu muka karkare inda Imam Bukhari ce babu man arada gazwatan fawarra bi ghairiha wa man ahabba al-khuruj yawm al-khamis. Babun da yake bayani game da mutumin da ya so zuwa wani yaƙi sai saka yaƙin da wani yaƙi daban wanda ba shi yake nufi ba. A lafazance za ka iya fahimtar wancan ne, amma ba shi yake nufi ba. Sannan kuma bayanin ya ba hadi babin ya mana bayanin cewa game da wanda yake so ya fita, in zai fita ya fita ranar Alhamis. Mun karanta hadisan wannan babi gaba ɗaya, mun ji daga cikin hikimomin fita, wato sakai a wajen yaƙi. Kuma magana fita ranar Alhamis to wani abu ne da a bayani ban haizu ba kanki wani bayani na hikima na fita ranar Alhamis ɗin ba, amma ya ishe mu shine kasancewa annabi na yin haka ɗin. Allah sa mu dace. Muka yau babu malaci babul khuruji ba'da dhuhr. Wannan babi zai mana bayani na fitar mai yaƙi zuwa yaƙi ko kuma kasuwanci ko wani abu ba'da zuhuri, bayan sallar azhar kenan. Jama'a kun fahimci wannan abun? Wannan babu zai mana ya halasta mu fita ka je kasuwanci ranar Asabar bayan azhar ko da rana tsaka. Kamar malai na ishara nan, sai Ibn Hajar ke cewa ka annahu awradahu isharatan ila anna qawluhu sallallahu alaihi wasallama burika li ummati fi bukuriha. Anan kai ka ce al-Imam Ibn Hajar yana ishara ne zuwa ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gantaccen hadisi da yake cewa burika li ummati fi bukuriha, an wa al'umma ta albarka a cikin sammakonta. Al'umman nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta musulunci, Allah ya sa duk abin da ce da hanzari da wuri, to Allah na sa mata albarka a cikin wannan lamari din. Ina fatan fahimta. To sai malam ke cewa wala yamna'u jawaza tasarrufi fi ghairi waqtil bukur. To wannan malam Bukhari kawo ne nuna maka cewa kenan haka wannan hadisi bai hana mutum yi wani aiki ko ya tafiya ko wani abu ba a lokacin sammako din ba. Ina fatan fahimta.
Ba zai dan ka dan an faɗi wancan hadisi ka ce komai dole dole sai da sassafe da sammako za ka yi. A'a, ya halasta ka yi da daddare, ka yi da rana, ka yi da kowa ya danganta da nishaɗinsa da abin da yake. Amma wannan fa bai tura wancan hadisi ɗin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Malai wa inna ma khassal bukura bil baraka li kaunihi waqtun nishat. Abin da yasa annabi ya keɓance sammako da albarka ya ba da labari a kansa saboda lokacin nishaɗi ne. Ma'ana in aka wayi gari mutum ya yi bacci tun ƙarfe 9, maiwa har sai ƙarfe 3 dare ko ɗaya tashi, zai tashi da karsashi misali, ko kuma wani ma sai 5 ɗin tayi, wataƙila sai an kira sallah na biyu zai tashi misali. To ya gama ya wanka ya ci abinci da sassafe, to za ga mutum yana da kazar-kazar a wani lokacin, ba kaman a ce da yamma ba mutum ya gaji. Malai ce wannan shine hikima saboda nishaɗin da ke ciki. Malai ce wa hadithu bukuril ummati fi bukuriha akhrajahu, wannan hadisin da makaranta ashabu sunan sun fitar da wannan hadisi nan, Ibn Hibban ya inganta shi da dai saurorin sa. Maliki ta wa qad itana al huffadul huffadi bi jam'i duriqihi, wasu cikin manyan malamai sun ba da hankalinsu a wajen wannan hadisi, sun tattara wannan hadisi da hanyoyinsa. Fa balaga adadu man ja'a anhu min sahaba, adadin wanda suka rubuta wannan hadisi na maganar albarka a sammako sai da ya kai na hawa 20 nafsan, wajen mutum 20 cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jawo kun fahimta kenan wannan babin ke karantawa yana matsayinsa, wanda wannan hadisi na ashabu suna yana matsayinsa. Kenan me zai kuma al'asl? Al'asl shine sammako ga cikin duka al'amarin zai faru. Za ka yi tafiya ana son yin sammako, za ka wani aiki ana so ka yi da wuri, shine aslu. Amma yanayi ya sa za ka za ba ka ce to bari ba za ka wannan ba saboda wancan ne din. Misali wani ma nishaɗin shi, kaga an ce malam ya ce saboda nishaɗi, to wani kuma bai da nishaɗin ma da safa ana samun wannan. Wani shi sai dare ya lokacin yake samun nishaɗinsa, musamman wa'annan masu latsa-latsan kwamfuta ɗin nan. Ina fatan fahimci wannan abun, Allah samu dace. A nan wajen za mu fahimta wannan ɗan jawo hankalinmu, kamar da muka sani shi hadisan manzon Allah albarka ne da shi. Za a kafa maka babi sai kuma ya ƙara kaka wani waje ɗin. Shine wa'annan halaye sammako da aka ce ɗin nan, kada hankalin mai takaita a wajen tafiya kawai. Ina fatan fahimta, ya faɗaɗa zuwa ga sauran wurare. Me nake nufi wajen? Kai ɗin nan da kake so ka yi karatu, kai ɗin da kake so ka yi kaza, kai da kake so ka je kasuwa ka buɗe kasuwa, duk wannan hadisin ya taɓa ka. In za ka je kasuwa ya kamata ka shirya da hanzari da safe ka je ka buɗe, ko ba min sai ka zauna a wajen naka, ba za ka bari sai ƙarfe 12 sai ƙarfe 11 sannan ka fito ba. Ko alhazan birni na Kano ga suna haka, dama sai da suka yi wannan sammakon suka shirya tukuna, sun gama wahala ne suke ci ribar abin, ko ba su zo ba za a buɗe. Ina fatan fahimta. Karatu ne kake so ka yi, to ka yi shi a matakin da ya kamata tun da wuri. Ina fatan fahimta. Kar kai ta sa lokaci, kai ta sa lokaci har sai lokacin ya ƙure, sannan kuma kaga abin ba zai maka ƙarshe. Kamar mutane za ka samu ce maka malam muna son za mu yi karatu, za mu dawo insha Allah a samu cikin addu'a kaza da kaza, na shirya wani plan ne sai kaza. Wai na da wani plan na shekara 5 nan gaba, in ya gama wannan shekarun 5 sannan ya dawo koyi karatun. Ina fatan fahimci wani abun. Wani plan ɗin shi wace haka ɗin ma dai yana so ya abun, ya yarda da falalar karatun da kimar, amma shi yana ganin yanzu wancan da ya sa a gaba ya fi falalar kima, bari ya gama shi tukuna. Shi yasa sai ga mutum zai yi kwana abu zai ba, yin kwanan ma ba zai yi ba saboda ya nisa a ciki. To haka ƴaƴanmu da Allah ya ba mu, to burika li ummati fi bukuriha ala bukuri hayatihim, karan farko na rayuwarsu, to lokaci ne na albarka. Da haka mu danƙe ƴaƴanmu a wannan lokaci ɗin, lokacin suke farko farkon rayuwarsu, to mu danƙe su, mu zuba masu alkhairi a zukatansu. Ina fatan fahimta. Allah ji kan mai risala, kaga da yake su malamai ne na gaskiya hakikatan, sai ce mene? Wa arjal qulubi ko wa aula ma one bihil annasihuna ko yawwa, waɗanda a mafi mahimmancin abin da masu nasiha da gyara suke yi a rayuwa shine mene? Isalul khairi, shine a isar da alkhairi a ina? Ila qulubil aulad muslimin, zuwa ga zukatan yara musulmi.
Ina fatan kun fahimta. Karan farko abin da ake so shine waɗannan yara na musulmi a datse su, a zuba masu alkhairi, a cika zuciyar da alkhairi, a bata duk abin da ake za ta buƙata a nan gaba a wani lokaci din. Kar mu bari sai yaro ya zama ɗan shekara 18 ka ce ka tafi islamiyya. Yaushe zai maka islamiyya? Shekara 18 ya riƙe littafi, ya karo da budurwar shi, kuma ina za ka ta ce ya ce islamiyya? Kaga ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Zai je ne ma ana karatun ma in ka matsa mai yana ana karatun yana chatting da wayar shi. Ina fatan fahimta. Don haka mu yi ƙoƙari mu cusa alkhairi a zukatan 'ya'yanmu a karan farko tun suna yara. Tun da yanzu abin ya kai, tun da akwai ba wata ce pre nursery, akwai nursery 1 2, akwai primary 1 to 4 to 5 to 6. Ina fatan fahimta. Akwai secondary. To tun a waɗannan lokuta mu yi ƙoƙari mu datsa 'ya'yanmu, zuga masa wani alkhairi ɗin. Allah sa fahimci abin da nake nufi. Don haka akwai wauta babba, wauta babba, ɗanka da Allah ya baka ko ƴarka da Allah ya baka, a wannan lokacin da ake fatan ma'une bihin nasihuna isa alkhairi, sai ka ɗauka ka kai wa arna tarbiyyar shi. Iyaka wauta ta gama taruwa a nan wajen, iyakar wauta ta gama taruwa. Sannan wai daga baya sai ka zo ka ce kana so ka samu wannan yaron a musulmi gamgam, har abada ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimta. Ai faqidu shay'in la yuhdihi, wanda bai da abu ba zai kyauta shi ba. Ina fatan fahimta. Za ka yi arnasi maka tarbiyya ne? To suna tarbiyyar ne tukuna? Ba su da ita. Za ka yi arna su gina 'ya'yanka akan addini ne? To ai ba sai dama da addinin naka ba tukuna, hasali faɗa ma suke da shi. Ina fatan fahimta. Don haka waɗannan abubuwa da musulmi suke yi, muna jin ciwon wannan abun. Alhamdulillah na mun datse su, amma ba ma son ɗan wani shiga matsala. Ɗan wani ɗan uwanka musulmi kaga ya samu matsala, ko ƴar ɗan uwanka musulmi kanta cikin matsala, alheri mai ya zaka ji daɗin wani lamari ne? Shi sa abin ke ƙona mana rai shine mutum da hankalinsa ya ɗauki kuɗinsa, ya ɗauki kyautar ɗaya da Allah ya bashi, ya je kai arna, gashi nan na baku. In ba sarba su da musulunci ba, tunda suna zuwa islamiyya ana ɗan da kofi, amma sa gurɓata masu tunani. Mafi ƙaranci shine su cire alfarik bainal kufri wal islam. Shine mafi ƙaranci abin da za su yi, shine ya zama yaron yana ganin cewa ai duk daidai ne ma, menene, wa ya san ma mai gaskiya a cikin lamarin, ko kuma ai sun wancan watakila aljanna ne, ko kuma yana ganin suna ma da dalili akan abin da suke akai. Mafi karanci kenan. Amma irin tarbiyya da ake bata masa muna gani. Akwai makarantu a nan Zaria wanda makarantu ne na arna, akwai makarantun ma na musulman ma, abin takaici musulmi shi ma wai ya buɗe makaranta, wai shi ba zai apply ƙa'idoji da tsara na almusulunci ba, saboda mene? Kada a ce wai shi makarantar shi babu karatu, babu turanci sosai, da haka shi ma sai kwafi irin wancan na arna ɗin. Ina fata an fahimci wani abun. Suna nan ba sai na kira suna ba. Sai ga mutum makarantar shi ya sa sunan musulmi ne fa da sunan musulmi, amma duk rana ta kaza akwai game. Ranar game ake cewa ko menene? Ranar sport. Akwai ranar sport, yarinya za ta sawo menene? Budurwa katuwa, budurwa katuwa kyakkyawa, za ta sa mene? Za ta sa skin tight ko tight skin ake ce da shi ne, skin tight shi za ta sawo. Sannan don ɗan buje haka ya ɗan wuce ɗau da kaɗan, ta zo ta cire ga mamunan taka, wai za su yi game da samari yan uwanta da malamai, malaman da arna da musulmi a ciki, da arna da musulmi, wanda gashin mace musulmi bai halatta arniya musulma ta gani ba, ballantana arne musulmi. Haka za ta zo, yara suna game, suna tsalle, suna watso, suna wannan, suna wannan irin wasan ma da yake malaman musulunci hakikatan ba su da irin wannan wasan mata su yi shi ba. Yana cire musu budurci, yana budurci, yana haifar masu da zargi in sun yi aure, tunda zai cire musu budurci saboda wasa, ta yi takwando, ta yi tsalle-tsalle, sai miji aure ta, sai ya same ta ba mace budurwa ba, sai shi kaga iska, ashe iska ya aura. Ina fatan fahimta. So a makarantar musulmi in arna dama sun haka, dama abin da kamata su yi kenan. Kuma Allah wadai da haka din.
Abin da dama ya kamata su kenan ka kai masu dama su sa musu wani miyagun tarbiyya din. Abin da kamata ke to, amma abin da ya fi takaici shine a cikin musulmi makarantunmu shine zaka samu ana sa wannan kaya din. Yara kuma sai a ce sai sun sa t-shirt, sai sun sa necktie. Ko mai amfani necktie? Wai wannan kyallen nawa mai amfani shi ne? In banda kawai an tashi faɗa shi haƙe ka, ko ba shi ba ne kawai? To mun zan faɗa da kai na kana da wannan an canzan ƙwarin kamo kawai shikenan. Ina fatan fahimta. Jama'a, ba mu da kishin zuci? Ina fata kun fahimta. Kun taɓa ganin mun kafa makaranta sun kawo mana 'ya'ya? Jama'a, ina ta maku kalli wannan abun fa. Mu kafa makaranta, har yau ba wani arna ya taɓa kawo mana, ya taɓa request na admission a wannan makaranta ta mu ta Albani, ko ɗaya babu. Ka je ka tambayi Malam Nura Dambo, Babu Ahmad ko Umrabs ko wata da musulmi kama ka taɓa an akwai wani arne guda ɗaya taɓa neman admission a wajen? To na hankalin me yake? Mu ɗebi kuɗinmu da yawa mu je mu ba su su lalata man tarbiyya. Ina fatan fahimta. Waɗannan 'ya'yan suna zama manyan gobe kenan. To me za mu gani kenan? Irin lalacewa da muke gani addini da rashin sanin kima addini, idan waɗannan suka zama su ne kuma gobe, me za mu gani kenan? Ina fatan fahimci wani abun. Rashin kishin zuci da ka ɗauki kuɗinka da Allah ya baka, ka ɗauki ɗan da ba a siye. Yau ɗan gwata ko mun kuɗin shi ba zai iya sayan ɗa ba. Duk kuɗin mai kuɗi ba a siyan ɗa, kyauta ce kawai ta Allah Maɗaukakin sarki. Kuma kai da Allah baka ya taimake ka ne. A kona ne yana ta nema, yayi yayi, ya auri budurwa ya saka, ya auri tana an ce ginin sa ana yayi, Allah bai bashi ba. Kai kuma baka da ko sisi, ka zo Allah ya baka, yana ta baka su, ga sanan suna ta zuwa, wataƙila sun kai 10, 20, 30 ma. Ina fatan fahimta. Sai kuma ka ɗauka. To abin da muke cewa shine, abin da ya kamata shine ƴaƴanmu ɗin nan mu dafe su jama'a, mu daina ba arna tarbiyyar su, mu zaunar da su, mu karanta da su. Tunda Allah albarkace mu da makarantu yanzu, ba mu da buƙatar makaranta wani arne ko guda ɗaya a Zaria, ko ɗaya ba wani arne da muke buƙatar makarantar shi a Zaria, wallahi tallahi, ko ɗaya ba mu buƙata. Alhamdulillah, dukan kuna za ku yi buɗe makaranta. Ba akwai mai PhD, akwai mai masters, akwai mai digiri, akwai yan secondary, akwai NC, akwai yan B.Ed. To me muke buƙata wani arne a Zaria? Su ba su ba mu ba. Mu da Allah ya ce walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina, sai izza mu sauke ta mu miƙa arna su suke da izza. Sai ga mutum babban alhaji ko babban wani dan boko ko babban wani mai kuɗi, sai gaje gate a makaranta arna yana ta alwala, wallahi tallahi mota ce abin ba a sani wai yana ba da haƙuri don Allah, wallahi tallahi yana ta sunkuyar da kai a gaban arna. La haula wala quwwata illa billah. Amma an zo islamiya, an ce kuɗin islamiya ce yayi tsada, yana izza, ya ustaz, to abin ba idan Allah ne. Ina ba ta fahimta. Ya ustaz, ba za idan Allah ba. Sai ku duba wannan masifa da muke ciki. Kuma ina son gaya maku musulmi shine shi wannan abin da kuke gani sai plant, abu ne da aka tsara shi already, dama haka za a yi. Su zo su buɗe makarantu a garuruwanmu da unguwanninmu, su gurɓata mana tarbiyya. Wallahi wannan tsararren abu ne. Banda document ɗin ya ɓace nawa, amma na san Malam Musa Sabina na nashi na wajen da shekarar da aka zauna aka yi bayani da aka yi flat ɗin. Kuma na ga muku wannan magana ne, wannan na samu wannan document ɗin shekara 25 da ta wuce. Ga yadda za su yi su buɗe makarantu a unguwanninmu, su buɗe kaza, su zo su shiga ma'aikatanmu su karanta, a buɗe gidan TV a yi kaza. Duka waɗannan tsatsaran suna nan a rubuta su, kuma shi ne ake wannan abun. To kai ne kake ganin kawai sun zo su samu kuɗi ne? A'a, su zo su yi wannan abu. Akwai makaranta basic da ake cewa basic a secondary school na a lokacin take fara a Tudun Wada aka buɗe ta. Lokacin Abajan, saboda shi katon ka ta fara da sai da ya sa wata ƙato J a haka a jikin baje din. Aka zo taro, Malam Hassan bai ce wai wannan J din me ma'anarta? Domin duk abin da ga an yi baje signing ne, kamar wannan banner ɗin, to akwai abin da ke sending na message. Komai da ke jiki tutar mu ta Najeriya akwai abin da ke nunawa. Wannan abin tambarin kuɗin dawaki wane ne da duk kun yi karatun social studies kun san wannan abin. Ina fatan fahimta. To wannan abin kai da ka sa me ma'anar shi?
Sai kama inda inda sai ce abinda muke kana kenan Jesus Basic Secondary School ko? Wai sai ce to me yasa baka zo ka sami ni da kai magana, za ka magana a taro? Sannan aka cire ta. Akwai abokina da ya cire yashi a makarantar sakamakon mene? Ta zo cin abinci, ta yi wannan addu'a da suke ta coci. Da ya zo da ya gani sai da ba fa shi ba ma wani karatu gare shi abokin nawa ba, kawai suna ba zan faɗa ba shi ma ya ga tawa da ya kwaɗa mata mana ce to dan me za ka mare ta, ba kai kai ta ba? Kuma na san kuna da irin labaran. Sai da ta yi wannan addu'a ta ce sannan ta ci abinci. Ko ta gaya mana ana zuwa a masu irin wannan abin, sai a zo a ba su abinci, sai a ɓoye, sai a zo a ƙwace, sai a ce sai addu'a wai Jesus zai dawo masu da abincinsu. Duk a nan Zaria fa, ba a Kafancan ba ko kuma ba a Enugu ba, ba a Jos ba, a nan duk Zaria ake wannan abubuwa ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Baya halasta wani ya sa ɗan sha irin wannan makarantar, baya halasta. Ya kamata ku sani, ba wai abu ne da saɓani, bai halasta ba ne ka je ka kai ɗanka inda a lalata mai tarbiyya. Bai halasta ba ka ba da amanar ɗanka ga arni. Ina fatan fahimci wannan abun. Wani ya ce to ai annabi ya sa an kanta da musulmi a wancan lokacin da ake buƙata, amma yanzu cancel, ba buƙatar wannan. Ba wani turanci da wani arni iya wani musulmi bai iya ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Sannan na zan baka da magana, jama'a mu sani kuma abin da Allah ke ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Allah ce ya ku masu imani ku tsara kanku da iyalanku daga shiga wuta. Kuma ita wannan wutar wa quduha an-nas wal hijara, abin da ke ruruta ta su ne mutane da duwar watsu. Alaiha mala'ikatun gilazun, akwai mala'iku masu kaushi, gilazun shidadun masu tsanani, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba Allah umarnin da ya ba su, wai fa'alu ma ya'murun. Sai Allah ce ya alladhina kafaru la ta'tadhiru yawm, ya ku kafarai yau ka ku kawo hanzari ku ce wallahi saboda yaron ai makaranta an ce akwai karatu, akwai iya turanci, akwai cin maths da physics da chemistry, shi yasa muka kai su. Wallahi la ta'tadhiru yawm. Abubakar Gumi a cikin tafsir yake cewa la ya alladhina kafaru shine alladhina kafaru bi tarki tarbiyati auladihim. Ku je ku ɗauki littafin nasu kuma ku saurari tafsirin nashi. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka nasiha ta ganan ga iyaye ga kuma duk wanda wannan karatu zai je masa ya sani bai halasta wani abun da yake ba. Ku dawo ku gina naku makarantun, ku je ku ba da gudunmawa, ku sa ido ina aka yi kuskure ku gyara, in akwai ƙarancin kuɗi ku tattara kuɗi ku reni waɗannan makarantu ɗin ku raya su, sai ku samu tsira na alkiyama, ƴaƴanku kuma ku yi alfahari da su, ko kuma su maku addu'a, kuna fata kun bar baya na gari kenan. Amma wannan abin da kuke yi ba baya na gari za ku bari ba, za ku wasu ƴaƴan da ba san kima ku ba. In kuɗi ka tara su ta faɗa akan kuɗin, in menene shi kenan ka mutu kawai kafin sati da sun fara faɗa da junansu akan abin da ka bari. Ko kana rayan ma ba wanda zai ɗaga hannu ya addu'a ce Allah taimaki babana. Allah shi kyauta. Na'am malam.
Malam, wannan nasiha ya iya yiwuwa ya zama ya yi nisa. Yana da kyau da za a involving kamar abin da ke faruwa a Kwara State.
Kwara State.
Yes, issues of this crisis na Baptist Church ɗin nan da abubuwa. Kamar yadda ka faɗa, it is clear mun kai level ɗin da ya kamata mu iya samun namu establishment ɗin.
Na'am.
To me, personal opinion, I see no reason why za a cewa is a Baptist school. Ba dole ba ne ya zama da cewa suna da nasu tsari. Ba za a kawo ɗa nan a ce ya sa beret ba.
Ba zai yi ba.
To lallai ina tunanin suna da 'yancin da za su ce ba za a sa hijabi a makarantunsu ba. To lallai yana da kyau mu, why not mu iya samun namu, mu yi namu tsarin. Amma ana ta crisis, ana kashe mutane, ana rusa makarantu.
A to ai ni tsammani na da aka ce ba za a kan hijabi, ni na ɗauka ma a makarantun gwamnati ne.
Ba makarantun gwamnati ba ne, ai Baptist.
A Baptist schools ne?
Baptist schools.
Amma ai gwamnati ke
A ina zuwa, so ai idan ka dubi crisis ɗin, ai you should understand that ai tun daga farko makarantun nan are missionary schools. Directly missionary schools ne. But as circumstances move along way, za a ga gwamnati sukan kaman karɓi makarantu a empowering, a sa malaman gwamnati a ciki. Amma proprietor ɗin ya fito ya faɗa, ya ce waɗannan missionary schools ne tun farko, don me zai sa musulmai su shigo suna ƙaƙaba musu za Shi proprietor ɗin gaba ɗaya na Baptist na Kwara State kuma Niger State gaba ɗaya.
Shi wa ya faɗi haka? To na ji.
Ai ya fito ya faɗa on media. So ni na ga I think it's a suggestion to we Muslims. Ya kamata ya zama Mun wuce wannan era ɗin. Da an yi shi a baya, dukkan mu nan yawanci, misali kaka over 25, 30 years back an yi attending public schools da za ga it's a mixed environment. Za mu yi wannan addu'o'in nasu na arna, in aka zo a ce a naku na musulmi, misali a ce da an taso, amma ya kamata a ce over 30 years back mun dan samu wani izza that an wuce wannan matakin a rayuwa.
Na'am.
Shi ne dai shawara ta, malam.
To abin da yake nufi Baptist schools ne ko shin gwamnati ta mai da ita nata ko suna nan still na kiristocin ne?
Malam,
Shine mahallin niza.
Makarantun na arna ne har yanzu suna da case a
Ka sa abin da yasa nake ce maka ni education na karanta, in muka zo akwai history of education da ake karanta mana, sai an baka tarihin wayannan makarantu, cewa education da makarantu aka ma asalin missionaries suka kafa su. Amma 19 nawa ne, na manta adadin shekarun, aka gwamnati an shi ta biya su diya suka zama makarantun gwamnati. Da haka yanzu nan ka je Sabon Gari na ga makarantu ga su nan, makarantu ne kusan fara schools da muke da su gaba da yawa a nan wajajen na missionaries ne, amma an compensation an biya su sun koma hannun gwamnati officially. To ban san cewa Kwara ta zama daban ce a Najeriya ba ko koya aka yi. Idan Kwara ta zama daban, ya zama makarantun Kwara ɗin nan ya zama na missionaries ne, ba dalilin da wata ce za ta sa hijabi, sun ce ba sa sawa, sai ya zama neman fitina. Ina fatan fahimta. Amma in still na gwamnati ne, sai dai suna ɗauke da wasu suna na arna, to wannan sunan fa bai mai da kayan gwamnati ya zama nasu ba. Dole kuma a bari duk ɗan ƙasa ya addini da ke so a ciki. To wannan shi da abu ne kamata mu tantance, kuma ni ban da wani cikakken bayani akan haka.
Ai gwamna ya bayani.
Na'am.
Ce in suna so to su biya. Ai gwamnati ta biya komai da komai na gwamnati.
Ok, bayani kai kaji ya ce in suna so su biya makarantun.
Gwamna ma eh, ƙwarai kuwa. Eh, sai su biya biyan da aka musu tuntuni.
To ka akwai mamaki dai a ce su irin ƙarfin halin musulmin masu je suka yi makaranta a rigima akan wannan abun. Allah samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dama malam, ƙarin bayani shi ne kamar yadda malamin da ya yi bayani.
Na'am.
Makarantun duka an riga an biya compensation su.
Na'am.
An riga an biya su na missionaries ne. Yayin suna under government ne. Shi yasa ka ji ana wannan cece kuce. Kuma kamar yadda kai bayani, ya ce missionary school ne wanda take ƙarƙashin su ana babu wani musulmi wanda zai je ya ce lallai sai yaran shi ya yi abin da suke buƙata.
Na'am.
Yadda ka same su da tsarin su haka za ka bi su.
To sai an je nan ba ga taibo wannan nan taibo yarinya ta je da hijabi ma ya zama laifi? Ko da ta je da shi daga unguwa tana jin kunyar mutanen unguwa ta tafi da shi, dole ta naɗe ta san inda ta aje shi, sai dai ta shiga wannan tambun tambun ɗin haka nan ta fito. Nan taibo ba ma Kwara ba. Ina fatan fahimta. Ina ganin Malam Aliyu maganar shine matsalar mai yiwa ba a canza sunan makarantun ba.
Daman kuskuren kenan gwamna.
Dukansu suna reading ba.
Yau wato wannan shi can rashin cino sun shi yasa suke jin cewa kamar suna da wani priority a makarantar, amma ba makarantar su bace. Makarantar mutum kuma ba su da iko sa dokoki a kai. Kaga da inda gwamna ko to sai in ce duka na canza sunan makarantar gaba ɗaya.
Abin da ma yake shirin yi kenan.
Haka yake tuni zan juya makarantar kuma ko duk wanda ya fasa kayan gwamnati ko wallahi tallahi na kama shi sai ya ci gidansu. Billahi lazi ba wanda zan yafewa. Ai iskanci barin shi ake yana reshe. Saboda duk fastan da ya fito wannan magana wallahi ta wannan abun da ya shiga ya kuɗin wallahi sai na kama shi. Kuma su za su biya cocin da yake so sun biya kuɗin da ɓanna da aka yi da abin nan, kuma sai sun biya diyya ta 'yan mutane da ba su karatu a tsawon wannan satukan da wannan watan da ake ko menene. Allah shi kyauta. Abin da muka ce dai mu sani mu iyaye wajibi ne mai tarbiya akan addinin musulunci, kuma akwai haɗari babba in ba kai masa tarbiya akan musulunci ba, kuma da wuri ake tarbiya din. An ce da sassafe ake kama fara, to ana kafa fara da wuri. Kuma akwai karin magana catch them young kuke cewa da shi ko catch them young. To wannan fa shine ma'anar wannan hadisi. Ina fatan fahimta. Maza maza mu kama yaran mu tura masa addini, kuma mu inganta makarantun islamiyya ko yawon musulmi, mu inganta su, mu ringa biyan kuɗi da muke biya a boko ɗin nan. Mu daina ganin ƙyashin za mu ba ustazu kuɗin abin nan. Ustazu ya zo ya karanta maka da islamiyya, amma wai dan ka sa mai albashi ₦40,000, 50,000 kana jin takaici. Ina fatan fahimta. Yaya ustazin kansar 50,000? Akwai wanda ya ce shi ma sai ya dawo ya ci to bismillah mana ga aji na, amma zo a ma jarba a ma interview tukuna, a ji wace sura da wace sura ka iya, wace ka haddace.
Ko ba haka ba? Yawa mu daina jin takaici dan za mu biya ya malamai su mene su karantar da 'ya'yanmu. Wannan kuɗin da za mu biya ya fi kuɗin da muke kashe musu a boko, wallahi tallahi. Wallahi tallahi, wannan kuɗin za ka bar a karantar da ɗanka farlan alwala, farlan sallah, a karanta masa ƙur'ani, wallahi sai ka fi jin daɗinsu da alfahari da sun ka jira alkiyama fiye da kuɗin da kake ba ana koya musu wancan karatun boko ɗin. To mu wayar da kanmu, kanmu ya waye, mu buɗe, mu yi abin da ya kamata kafin mu je lahira mu da na sani. Allah ka tsare mu. Na'am, malam, magana za ka yi ne? To yi sauri, malam.
Wato ya wata malam, ni abin da na fahimta game da waɗannan maganganun da kake.
Na'am.
A can baya lokacin marigayi Malam Albani yana nan a nan Markas.
Na'am.
To shi ne kaɗai na ji ya fito yana faɗin cewa musulmai su buɗe makarantu. Amma abin da yake ɗore mun kai shine duk malaman nan da suke nasiha na addini namu nan na musulmi,
Na'am.
ba na jin suna ƙarfafa gwiwan cewa musulmai su fito su buɗe makarantu na kimiyya da na ainihin addini.
Na'am.
Bayan dai Malam Albani dai, ni ban ga wani ko irin misali mambarin Izala haka in ji sun fito suna cewa ya kamata a zo a buɗe waɗannan makarantu.
To.
Sannan kuma magana da kai nan wannan da yake mu muna Tudun Wada ne nan makarantar basic ɗin nan.
Eh.
In ban manta ba, lokacin Malam Albani shi ya fara gaya mana illolin wannan makaranta.
Makaranta.
Kuma malam, abin da ya ɗaure mana kai, lokacin marigayi Alhaji Sarki Bulaki, an je an kai mai wannan saƙon na cewa wannan mutumin ga manufofin shi.
Na'am.
Abin da ya ɗaure mana kai malam, magana kawai sai ta zama kawai an kamar maganar banza ne kawai.
Ai dai Allah kyauta. To bar.
Kuma malam, abin da yake ɗaure mun kai, ai akwai malamai a wurin, ko ba haka ba a nan, amma ya abin yake?
To Allah ji kanka Malam Bici.
Na'am.
Kawai abin zan ce kenan.
Ya kuke ya?
Allah ji kanka. Wayannan maganganu na jin ba ni ba Albani ya fara shi kaɗai ba. Malam Gumi ta wayannan maganganu ɗin. Na farko kenan. Malam Jafar ya kiran maganganu, na ji da kunne na. Gashi Malam Albani, gashi muna yi kuma ana yin su wurare daban, ana karantar da mutane. Ta yiwu waɗannan malaman da kake gani kansu bai waye ba. Ka san akwai malaman da har yanzu kansu a rufe suke. To menene kawai shikenan, tunda sun je dai in sun zo sai a sa su islamiyya kawai shikenan. Akwai wanda suke ganin wannan abin kawai to yake zai shikenan su islamiyya, ai yara ne. To kaji abin da mai risala faɗa game da yaran fa, kana gani. In aka ɓata yaro an ɓata al'umma gaba ɗaya. Ina fata ka fahimci wani abin. Sannan wani abu da kake shara ba zan kira shi kai tsaye ba, shine su wa'annan shugaban da kake tsammanin su ne za su tsaya mana su ce sam ba mu yadda ba ga yadda za a yi, daddafe su ake. Yanzu misali ka je Tabo, ka je im mai martaba wani an laɓe na nawa scholarship nawa aka ba su. Ina fatan fahimta. Sai a zo a ce ai ƴaƴanka free su zo su karatu kyauta. Haka ma in sallah sai a ɗauki wani gero ko a ɗauki wani abu kuma a kai maka kyauta gida, su je su zube suna mana ladabin kura. Ka san ladabin kura ko? Ta kwantar da kai amma jira ki ta cinye ka. Abin da ake kenan shine duk waɗannan mai da kake gani ko suna da wani benefitin da suke irin wannan makarantu din. Na farko ana barin yan su karatu kyauta, kuma shi na ganin wannan kyauta ce. Allah ji kamala Albani ya ce a manufofinmu da muke tafiya a kansu na Darul Hadis Salafiya, iyayen yara da sun samu za su iya cewa sai dai mu biya su kuɗi su kawo mana 'ya'ya. Ina fatan fahimta. To su ma wancan makarantu kuke kaiwa suna da nasu manufofin. Ina fatan fahimta, a bisa manufofinsu. To sai saboda san banza sai muna ganin kamar kyauta ake, sai a kai 'ya'yan wani, yalla wani, a kai 'ya'yansu. Sannan kuma sai suna zube muku suna abin nan. In mutum mai neman mata ne, har 'yan matan ma a kai masa ya ta zina da su. Duk ana samun wa'annan abubuwa ɗin. In kati ne ma a ringa turo maka kati, duk ana wani abubuwa ɗin. 'Yan majalisu, kai kwamishinoni, duk akwai MTN da su, duk sai baka ganin wasu impact na wasu abubuwa da ya kamata su faru. To amma idan kan talakawan ya waye, da ni da kai da irin wani, shine sai mu zama ma 'yan boko ɗin kaza. Eh, to sai mu wani procedure ake bi na mai attacking, sai mai attacking ta wannan hanya ɗin. Ina fatan fahimta. Shi dai constitution ɗin Najeriya In ga ma gaskiya, sai dai in baka san inda ka bullo mashi ba kawai, amma duk abin da ka akwai kwan za ka bi halasta maka kai. Ina fata an fahimci wannan abun. Eh, wannan wani sirri ne kawai na rayuwa da 'yan siyasa ke. In dai kana sai ka to akwai kwanan da zaka kaɗa da sai ka ga ya dependent ɗinka. Su launin da kansu ke faɗa cewa in ya ɗaure ki a nan wajen, to in kama zacin za ga ya kwance ka. Ina fatan fahimta. Gaskiya ne malam, ku tashi ku buɗe makarantu, ku je ƙauyuka ku buɗe wanda kaza kaza, mu ɗebo 'ya'yan ƙauyawa mu zo mu karantar da su, su NCC su koma ƙauyen su can su buɗe Alhaji Jatau Memorial School, wane ne, duk sai su bubuɗe su ma can haka. Kun gane? Sai mu yawaita abubuwan da take a nan gari, kuma makarantun ba sa yawa, ba sa yawa. Kuma in zai yiwu a haɗa irin wannan tsarin da ake na makarantar nan, ga dirasa islamiyya, ga dirasa abin nan ta boko, ana yi gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Sai a ware wasu ranaku, su kuma ranakun wannan za a nan daga yara karatun addini ne kawai. Dole su fahimci addinin su na gaba da komai a rayuwa. Jama'a, na fata an fahimci wannan abin. Allah da ya samu dace. Wannan dai yan nasiha ce da fatan Allah sa amfani a ciki. To wannan kenan babul khuruji ba'da adh-dhuhr. An fahimta ai. Mun gabatar da muqaddama da malam sai ce qala haddathana Sulaiman bin Harb qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Abi Qilaba an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama صلى بالمدينة الظهر أربعا والأسر بذي الحليفة ركعتين وسمعتهم يصرخون بهما جميعا. ما ليش حدثنا سليمان بن حرب، مالا سليمان بن حرب يا بام حديثي قال حدثنا حماد بن زيد، حماد بن زيد يا بام حديثي عن أيوب دغ أيوب عن أبي قلابة دغ أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه دغ أنس الله قال مسيدا أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi salla bil Madinati dhuhr arba'an, yayi sallah a garin Madina ta azhar kuma raka'a huɗu, wal asr bidul hulaifa raka'atayn, salal yayi salal asar kuma a gurin da ake shi Zulhulaifa amma raka'a biyu a matsayin matafi kenan. Wa sami'tuhum, Aisha tace sai na ji su, ai Anas sai ce sai na ji su, tana nufin wa kenan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yusarrikhuna bihima, suna buɗe murya da su biyin, tana nufin hajji da umara kenan jami'an gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Ma'ana lokacin da wannan yana bugani lokacin da a fita aikin hajji ne, da haji aikin hajji manzon Allah ya fito ne a ina? Daga garin Madina. To amma kafin ya fita sai da azhar ta yi, ya raka'a huɗu, da ya zo Zulhulaifa inda za a ɗauki miƙatin mutanen Madina kenan. To kaga a tafi tsakanin Zulhulaifa da Madina zahiri kenan ya kai ga ai ƙasaru kenan, a fara ƙasaru, sai manzon Allah ya sallar ƙasaru a wannan waje ɗin. Ina fatan fahimci wannan abin. Ta ce ya ce kuma ya ji manzan ya ji sabai suna buɗe murya da hilali da abin nan aikin hajji, shine yusarrihuna, suna buɗe muryarsu. Kun san ka je wajen aikin hajji bayi zaka kama kana guna buɗe murya ake jiki, ana sa aka karsashi a wajen ka kana ajin aikin hajji. Labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma hajjan mutamata biya ila umra, labbaik Allahumma umra. Ko dai ta ji suna haɗa waɗannan abubuwan guda biyu, ko kuma ta ji wannan na faɗin umara na faɗa, sai dai a zahiri sai dai in sun haɗa guda biyun. Dalili kuwa, kafin a je sunan wannan Usfan, galiban su sun tafi da aikin hajji ne guda ɗaya. Ina fatan fahimta, saboda a wajen Balarabe a da yin umara a cikin watannin aikin hajji yana ga cin manyan-manyan zunubai. Kun fahimta? To manzon Allah ya ɗauki aikin hajji da mene? Ya ɗauki aikin hajji da umara, da aikin hajji. Ina fatan fahimta, da mene? Da umara a haɗe. Sauran su ma suka ɗauka, wasu kuma suka ɗauki aikin hajji zalla. To da aka tafi ne sai da aka je can ne bayanan sun gabata a can Kitabul Hajji, na can ne annabi ke cewa duk wanda bai koro hadaya daga wajen harami ba ya warware gwame da yi a wajen niyya, ya maida ta umara kawai, tamattu'i zai yi. Allah sa mun fahimta. To mahallin shadi shine a nan wajen manzon Allah ya fita bayan azhar. Da haka in tafiya ta kama ka bayan azhar ne, bayan la'asar ne, ƙarfe 1 dare ne, 2 dare ne, duk yadda ta kama sai dai sai kai tafiya ka, ya halarsa. Amma in initially wani tsari ne za ka yi misali, to in abin da ya kama shi ne ka yi shi da sammako da sassafe.
Kasuwa ce za ka buɗe kai da sassafe, karatu ne za ka kai da sassafe, menene dai a ringa sassafe, karantar da 'ya'yanka za ka yi, ka gina tun da a farko. Iyali kake ka tarbiyya tun tana amarya, kai ƙwarin ka gina ta akan tarbiyya tun tana amarya. Ina fatan fahimta. Wallahu musta'an. Malam ce babul khuruji fi akhir ash-shahri, babun zai mana bayani kuma halascin fita a ƙarshen wata. Shi ma wata matsala ce, halascin fita a ƙarshen wata, shi ma fita yaƙi ko kasuwanci ko wani abu duka ya ƙunsa a nan wajen. Sai Malam Ibn Hajar ƙasa yake cewa ai raddan alaman kariha zalika min tariqi dira. Bukhari ya kawo nan ne yana raddi ga waɗanda suka kyamaci yin haka ɗin saboda suna ganin saboda canfi. Kenan akwai wanda sun canfa fita mene a ƙarshen wata, shi yasa Bukhari kullum nan babu ne sai ce to ba daidai ba ne abin da suka yi. An fahimta ko? Yace wa qarna qalbun Battalin anna ahlal jahiliya kanu yataharrauna awail ash-shuhuri lil amali. Jahiliya sun kasance suna kirdadan farkon wata, sai ce bari ba su fara ba kaza ba sai farkon wata. In ba an fahimta ko, in ba farkon ta ba za su fara ba. To wannan sai zama cewa canfi ne wanda kuma manzon Allah ya wargaza shi. Allah sa mu dace. Malin cewa qala Quraibun an ibn Abbas radiyallahu anhuma in talaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-Madina li khamsin baqina min dhil qa'da wa qadima Makka li arba'i layalin khalawna min dhil hijja. Malin cewa qala Quraibun, malan Quraib yake cewa an ibn Abbas, daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah kara masa yarda, in talaqa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama min al-Madina, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya fita, ya juya, ya tafi, shine in talaka wa dhahaba kenan, min al-Madina, daga garin Madina, li 50 baqina min dhil-qa'da, kwana 5 da suka rage na watan Zulqa'da. Kun gane? Li khamsin kai, li khamsin baqina min dhil-qa'da, na kwana 5 da suka rage Zulqa'da ya kare, ma'ana 25 ga wata kenan. Wa qadima Makkata li arba'i layalin khalawna min dhilhijja, ya iso garin Makka kuma a kwanaki ko darare guda 4 da suka wuce daga cikin watan Zulhijja. Ya zama kwana nawa kenan a hanya? Kwana 9 kenan. Ya fito saura kwana 5, ya zo kuma ana kwana 9. Gaskiya su ma sun saba da tafiya fa. In tafiya ce in ta malalata ai ba za a kai ba tsakanin Madina da Makka ai kwanakin da yawa ko? Kilomita nawa ne? Ina alhazai a cikinmu ko da duk usadai ne? Eh, masu hadda ne kawai, babu abin nan. Ina? Eh, biyu. Eh, ko awana a mene, a mota? Kai. A to shi ba dan Maka ne shi ai wannan. Ko ka je Madina? Awa 3. Yawwa, abin da ke son ji kenan. Kilomita 500 da wani abu. To kamar daga nan zuwa ina kenan? Daga nan Zare zuwa ina? Sokoto? Daga nan zuwa Sokoto bai kai 500 ba? To daga Abuja zuwa Kano fa? Shi ba bai kai 500 ba. Eh? Daga ina? Daga nan zuwa Gombe ko? To titi ne fa lafiya ke ta gudu ba mai abin nan. To ku saurara, ina fatan fahimta. To kaga ai sun a kwana 9 fa suka kai, kuma ana yada zango, kaga Allah ya sa albarka a cikin tafiya din. To wannan kuma zai nuna maka kimar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka suka tafi da kafa wasu daga Makka, sun bar arzikinsu da gidajensu da gonakinsu da komai, daga mutum sai shi sai takobin shi zai kama hanya. Sai na Ali dan Abi Talib haka ya tafi a ƙasa bai da abin hawa. Tun daga nan kuma sahara ce, ba titi ne irin wanda kake hawa a guje ka ruga a guje, sahara ce malam. Haka su Abubakar suka tafi, dama dama Abubakar yana da raƙumi.
Ina fatan fahimta. Suwa da suwa ne to, amma wasu irin su Ammar da ba su talakawa da ba su kaza, duk a ƙasar karanka suka tafi daga Makka har zuwa garin Madina, kamar daga zuwa Gombe. Me kai su? Sun je su gudu da addinin su kuma su taimaki addinin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka mu musulmi muna masa addu'a, Allah saka masa alkhairi. To malam yake cewa wannan asari Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Hajji da isnadi ingantacce. Malam ce qala haddathana Abdullah ibn Maslama an Malik an Yahya ibn Sa'id an Umar an Amra bint Abdurrahman annaha sami'at Aisha radiyallahu anha taqulu kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama li khams layalin baqina min dhil qa'da ولا نرى إلا الحج، فلما دنونا من مكة أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يكن معه هدي إذا طاف بالبيت وسعى بين الصفا والمروة أن يحل. قالت عائشة فدخل علينا يوم النحر بلحم بقر، فقلت ما هذا؟ فقال نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أزواجه. قال يحيى فذكرت ذلك الحديث للقاسم ابن محمد فقال أتتك والله بالحديث على وجهه. بخاري حدثنا عبد الله ابن مسلمة، مال عبد الله بن مسلمة يوم حديثي عن مالك دغ مالك عن يحيى ابن سعيد دغ يحيى بن سعيد عن عمرو بنت عبد الرحمن دغ عمرة عبد الرحمن أنها سمعت عائشة رضي الله عنها تقول، تاجنا عائشة الله قارا متى yarda tana cewa kharajana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li khams layalin baqina min dhil qa'da. Mun fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a darare guda biyar da suka rage wa zulqa'ada ya ƙare. An fanci abin ko? Wala nara illa alhajja. Fito ba ma ganin komai, ba ma ganin halarci ko abu da za mu sai aikin hajji shi kadai. Falamma da nauna min Makka, lokacin da muka kusa da zuwa garin Makka, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man lam yakun ma'ahu hadiyun. Annabi sai umarci duk wanda babu hadaya tare da shi, idza dafa bil baiti, idan ya je dawafi a ɗakin Ka'aba, wasa'a baina Safa wal Marwa, yayi sa'i tsakanin Safa da Marwa, an ya hilla, cewa ya warware ya zama ya shiga cikin halasci. Qalat Aisha, Nana sha Allah ƙara mata yadda ta ce, jama'a kun fahimci wani abun ko? Shine idan asali wato abu ne sai da an karanta mun dogon karatu a cikin Kitabul Haji, shine asali a jahiliya ba a yin umara a mene a watannin aikin hajji. Kun fahimci wani abun ko? To kuma ya halasta, su ne suka ƙara wa'annan abu a kan gaban kansu. To da annabi ya zo a hankali gradually yana mene, yana rugurguza wa'annan al'adu nasu. Ina fatan fahimta. Don haka da aka tashi umratul qada sai annabi ya karya kadarinsu, sai je a mene, a zulqada ya je umara. Suka ce wannan abin yayi masu ciwo abin nan da ya je yi. To da aka to da aka zo ya shela cewa kowa hoto ya ce aka aika ƙauyuka kowa ya zo a je aikin haji, ku zo ku koyi aikin haji, me yawa ba zan sake kai wata shekara ba ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane an taru an fito. To da aka fito sun fito a wancan tunani nasu ne cewa aikin hajji kawai za a yi. Me yawa wacce umarar da yi a zulqada, umratul qada da wace ce na Jirana bayan ya dawo Hunaini, duk suna ganin wannan umarori ne kawai dai, amma yau dai za a yi bayani dalla, za a tsaya yadda aka saba. Da aka zo ya ba da dama ko ɗauki haramashi a yadda yake tunani, sai da aka zo wannan wajen ne sai annabi yake cewa to cikin mu duk wanda bai da hadaya, ko na ji mutum ne duka suka zo hadaya ba su da yawa ma a lokacin, daga Abu Talha ne sai manzon Allah ba na manta ba, sai ce kowa idan ya je dawafi ya sa da Marwa, Safa da Marwa, dama umara a nan take karewa. Umara ba wani abu da ake kwanaki ba ne, umara a lokaci ɗaya za ka gama, iyakan Masjidil Haram nan za ka gama ta kaf. Ka je kai dawafi sa'i Safa da Marwa, ka gangara ka je kai sa'i a kai dawafi, in gama dawafi sai gangara ka je ina Safa da Marwa, ka je kai sa'i sau bakwai, sai ka zo ka aske kanka ka yanka hadde ka ta umara, shikenan ka gama umara. Awa nawa? Awa ɗaya biyu ko an gama umara, sai tarin lada. Ina fatan fahimta. To shine Aisha take ba mu labari, to lokacin da muka zo gab da zuwa garin Makka shine sai annabi ya ba da umarci, yake ba da wani umarni cewa duk wanda ya je dawafi ya Safa da Marwa to ya sani ya koma cikin halasci kawai. Abin yi masu girma, har wani ce wai rasul ya manzan Allah, Wannan dokar da kake barwa ba mu santa ba. Shin wannan mu ɗin nan mu ne kawai wani abin ya shafa ko har 'yan baya? Annabi ya ce har 'yan baya, har abada da hajji da umara sun cakuɗa. Ina fatan fahimta. To shine sai ce to manzo Allah yi mana bayanin addinin nan gaba ɗaya, tunda mun ɗauko ta ƙura, ko ba haka ba? To amma yi mana bayanin menene ake so yanzu gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Shi yasa Malam Albani ke cewa idan ɗan biɗa ya tuba ko wani ɗan kacau kacau, kar ku zo da ku aje da wuri, ku bari sai shi na da virus a yanzu tare da shi. Ina fatan fahimta. Amma duk wanda ya zo da ɗan kace kace, ku zo ku ɗora shi akan mumbarin ku, eh, wani shine sufi muqaddimi ne waje kaza da kaza, Allahu akbar, gashi zai ce zai gabatar da wa'azi. To shi koyi sunna tukuna har zai gabatar da wa'azi. Ku bar shi kawai a gefe shi kenan, ya je ku haɗa shi da malaman sunna ɗinsa kuwa bai sunna tukuna a gani, sai an gwada tunanin shi ya nuna tukuna a sunna tukuna. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Sai take cewa fa dukhila alaina yawman nahar bi lahmi baqari, ranar sallah sai aka kawo mana, aka shigo wajen mu mata manzo Allah da naman sa. Fa qultu, sai na ce ma hadha, menene wannan naman fa? Fa qala, sai ya ce nahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an azwaji, manzan Allah ya yi wa matansa hadaya. Shine nahara an azwaji, yi wa matansa hadaya. Ka kuma ta idan kai aikin hajji tamattu'i, to dole akwai mene akan ka? Akwai jini da zaka zubar. Da tamattu'i da qirani dole zaka ba da hadaya. To matan manzo Allah su ma tamattu'i suka yi, shine sai yanka masa a madadinsa, cewa a madadinsu sai yanka saniya guda ɗaya. Wannan cewa mata guda tara ko mutum tara su yanka mene? Saniya guda ɗaya. Qala Yahya, Yahya ke cewa fa zakartu hadha alhaditha lil Qasim ibn Muhammad, sai na je na ambaci wannan hadisi da Amra ta bani ga wani sahabi, a to ƙaramin sahabi kenan ko, daga wani tabi, Alqasim ibn Muhammad, wato jikan sai na Abubakar kenan. Ka kuma ta Abubakar yana da Muhammad, wanda a ƙarshen rayuwar manzon Allah aka haife shi, shi wannan Muhammad din. To yana da Alqasim shi ma. An fahimta ko? Sai na je ba Alqasim labari, fa qala, sai ya ce atatka wallahi bil hadithi ala wajhihi, babu shakka ita Amra din kenan ta zo maka da hadisi a bisa yadda yake, babu ƙari, babu ragi, babu ƙari. An fahimci wani abun ko? Allah samu dace. Malam ce babul khuruji fi Ramadana, babu zai bayanin halascin fita a watan Ramadan, ko kuma sunnanci ko kuma musabancin na fita a watan Ramadan in za a je yaƙi ko wani abu haka. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثني الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال خرج النبي صلى الله عليه وآله وسلم في رمضان فصام حتى بلغ الكديد فأفطر. قال سفيان قال الزهري أخبرني عبيد الله عن ابن عباس وساق الحديث. مالك حدثنا علي بن عبد الله، مال علي بن عبد الله يا بام حديثي. قال حدثنا سفيان، سفيان يا بام حديثي. قال حدثني الزهري، الزهري يا بام حديثي. عن عبيد الله عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، daga Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa yarda shi kuma yake cewa kharajan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam fi Ramadan, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya fita a watan Ramadan, fasama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zama yayi azumi hatta balagal kadida, ko har sai da kai wurin da ake ci kadid ko kuma kudaidin, aftara, sai ya aje azumi a wannan waje din. Ina fatan fahimta. Qala Sufyanu, Sufyanu bin Uyayna ke cewa qala Zuhri, Zuhri ke cewa akhbarani Ubaidullah an ibn Abbas, Ubaidullah ya bani hadisi daga Ibn Abbas, madan ya ce an a nan sai ce akhbarani. Jama'a fahimci wani abun ko? Da haka ya halasta yin tafiya a cikin watan Ramadan din shi ma ba laifi insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. To malaki cewa babu tawdi', babun da ke nuna mana halasci ko kuma sunancin bankwana. Idan za a yi tafiya ka je kai na gaba da kai bankwana, ko kuma shi bankwana da kai, duk ya halasta babu laifi. Ko na ƙasa mai fita ya je bankwana, ko kuma kai da za a fita a baka kai bankwana din.
Malin cewa qala ibn Wahab akhbarani Amr an Bukair an Sulaiman bin Yasar an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'thin faqala lana idza laqitum fulanan wa fulanan lirajulayn min Quraish sammahuma faharriquhuma bin nar. Qala thumma atainahu nuwaddi'uhu hina aradna al-khuruja faqala inni kuntu amartukum an tuharriqu fulanan wa fulanan bin nar wa inna nara la yu'adhibu biha illa Allah fa in akhadhtumuhuma faqtuluhuma. Malai cewa qala ibn Wahab, Ibn Wahab, Abdullah dan Wahab ke cewa akhbarani Amr, Amr ya bani hadisi an Bukairin daga Bukair, an Sulaiman daga Sulaiman ibn Yasar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, annahu qala, Abu Hurairah ke cewa ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'athin, annabi tsira da manci Allah sabba gare shi ya aike mu a cikin wata 'yan runduna. Fa qala lana, sai manzon Allah ya ce da mu, idza laqitum fulanan wa fulanan, idan kuka je kuka yi karo kuka haɗu da wane da wane, lirajulaini min quraishin, ya ambaci wasu mutane guda biyu cikin Quraishawa, sammahuma, ya ambaci sunansu, ina fatan fahimta, ya ambaci sunansu. In ka zo wannan hadisi malam zai mai ta mana nan gaba ba daɗewa ba, an fahimta. An ce akwai mai suna Habbar ibn Amr in ba na manta ba, da wani Nafi ibn ne, mutane guda biyu ne rashin kunya suka yi tsageranci suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzon Allah ya kama Abul Ahwas mijin Zainab yar gidan shi, da aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, aka ce za a sake shi ya koma gida, amma da sharaɗin mene? Zai aiko da Zainab. Kun fahimci abin ko? Shi kuma da sai cika alƙawari sai aiko da Zainab ɗin. Sai waɗannan mutane masu suna Habbar da Nafi suka lallaɓo suka biyo ta a hanya, suka je suka sari raƙumin nata sai da ta faɗi ta tuntsira tukuna. Ina fatan fahimci wani abun. To wannan abun ba fa Zainab suka yi ba, fa sun wa musulunci ne. Allah sa kun fahimci abun. Kar ku ce an ce manzon Allah baya rama aka mai abu. A'a, ai wannan taɓa alfarman manzon Allah taɓa alfarman addinin musulunci ne. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Shine to annabi ya ce to in aka gansu ai masu hukuncin da wani ba zai mamarmame ta irin shi ba, shine a ƙona su, a kama su, a ɗaure su, sai a babbaka musu wuta. Haka manzon Allah ce da farko. Kun fahimta? Haka ake abun. Akwai abun da in wani in aka tashi mai hukunci mai zafi za saboda kada wani mai irin wannan abu din. Wallahu almusta'an. To shine annabi yake cewa fa harriquhuma bin nar, idan ku haɗu su ku ƙona su da wuta. Qala ya ce thumma atainahu nuwaddi'uhu hina aradna al-khuruja, sai muka zo wajen manzon Allah lokacin da muka zo za mu fita, muka zo mu ban kwana da shi ne nuwaddi'uhu, muka zo mu ban kwana da shi. Fa qala sai ce inni kuntu amartukum an tuharriqu fulanan wa fulanan bin nar, da na umarce ku in kun ga wane da wane ku kona su da wuta. Wa inna nar la yu'adhibu biha illa Allah, kuma wuta ba mai azaba da ita ba Allah madaukakin sarki ba. Ladabi na manzon Allah kenan. Ina fatan fahimta. Yanzu Allah na azaba da wuta, kai kuma ka zo kai azaba da wuta. Sai manzo Allah ga to wannan akwai rashin ladabi a ciki, shi yasa sai ce to ya fasa. Yanzu fa in akhadtumuhuma, idan kuka kama su bin nan to faqtuluhuma, ku kashe su ne kawai. Jama'a na fatan fahimci wannan abin, Allah sa mu dace. Wannan dai muhallin shari shine cewa taude ban kwana, sun zo su manzon Allah ban kwana su da su tafi. Jama'an fahimci wannan abin ko? Allah sa mu dace. Wannan hadisi akwai yan maganu akan shi, amma bari mu karasa insha Allah ta'ala. Me hukuncin yanzu kuma irin wannan abin da ake kenan? Yanzu duk yaƙe-yaƙen da ake a duniya yanzu galiban da wuta ake. Kun gane? Galiban yaƙe da ake da mene? Da wuta ake. Za a shilin wuta ta ƙona gari, ta ƙona kaza. Wutar ma akwai ma kamar da muka faɗa ba, akwai wutar ma da ma haske ne ma za a sandarar da mutum, a sandarar da mutum haka. Kuma wuta ta gobara fa, ba ma irin wani mace, wuta ta gobara ka Allah dai kyauta mala. To yanzu musulmi ba za su yi bom ba kenan, ba atom bomb ba kaza ba kaza kenan. To ina ganin da akwai dogon zance, mu bari sai Allah ya kai mako tun lokacin dama ya cika. In Allah ya kai mako na gaba sai mu tashi akan ita wannan matsala insha Allah ta'ala.
Abin da muka faɗa daidai kun ga. To ku ringa aiko da tambayoyin da wurin mun garge lokaci ko?
Ƙarin bayani ne akan kursiyin Allah da al'arshin shi.
Na'am?
Ƙarin bayani yake so akan kursiyin Allah da al'arshin shi.
To ni wani tsari ke cewa ko masu halartar karatu game da bin tsare-tsarenmu duk abin da aka faɗa ko?
Na kashe waya.
A mene? Wato wannan bayani yake cewa ina jin kwamitin, kun san shi karatun Bukhari yadda malai akwai kwamitin shi. Ina fatan fahimta, kuma wannan kwamiti yana nan ba a rushe shi ba insha Allah ta'ala. Suna faɗakar da cewa tsare-tsaren da muke da su to ba karatun Bukhari kaɗai ba, duka karatukan da ake wajen nan in an zo ba a barin waya a vibrating ko a silent, kashe ta ake gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Kuma mutane su ƙoƙari saba da don a da in aka kama ko kun ce dokar shine aka kama wai ka ta yi vibrating ta yi ƙara to za ta yi sati 2 a season ɗin sati 2. Ina fatan fahimta. Kuma kuma ɗin ai zai daɗi a ce kowa ƴan karatu an tashi lafiya ba ta da wani ɗauki hankalinka ba. Wannan gaskiya ne, a ba da goyon ba akan wannan tsari da kuma duk abin da su masu kula da abin za su kawo insha Allah. Al'ashari kace mene?
Bayani akan al'arshin Allah da kursiyin shi.
Bayani kan al'arshin Allah da kursi. To wannan al'arshin Allah da kursiyu wasu halittu ne na Allah guda biyu. Al'arshi shine halitta mafi girma cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Sai al-kursiyu. To shi al'arshi dukansu kuma a sama suke, kuma dukansu sun zo a cikin Qur'ani. A hadisi ya zo da mene? Al-kursiyu. Sannan Qur'ani ya zo da kursiyu, sannan arshi ta zo wajen guda bakwai a cikin mene? Ar-Rahman al-Arshi istawa. Sun zo a cikin Qur'ani, duka Qur'ani tabbatar da akwai waɗannan abubuwa guda biyu, Qur'ani da al'arshi da menene. To shi al'arshi ana fahimta gadon mulki ne na Allah Maɗaukakin sarki, amma kullum abin da muke cewa kakka ɗauka mulki irin sarkin garinku da yake zama har akan wannan abin. Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi sawa, Allah mai rahama a burbushin al'arshi daidaita. Ibn Taymiyyah ce kakka ɗauka cewa sai sun ɗamfaru, Allah ya zauna yana ɗamfar da al'arshi. Ya kawo misali cikin Tadmuriyya cewa ga saman mu nan, za a ce sama tana abin nan, yanzu nan rufin yana saman mu ne, amma babu alaƙa tsakanin ma da shi, akwai tazara ma tsakani. Ina fatan fahimci wannan abu. So al'arshi tabbataccen halitta ce, halitta mafi girma cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Kuma daga cikin aqida Ahlus sunna shine tabbatar da akwai wannan halitta, wannan gado na mulkin Allah maɗaukakin sai al'arshi. Sannan kuma Allah ya daidaita a saman al'arshi din. Ina fatan fahimta. Sannan kursiyu shi kuma yana ƙasa, shi kuma nan ne mawdu qadami rasul qadami Allah subhanahu wataala. Su ma duk tabbatar hadisai sun tabbatar da wannan abin, amma inkarin su cewa da fassara su da cewa ikon Allah ne ko to wannan bid'a ne, baya halarsa ka fassara su da wani abu saɓanin abin da magabata suka faɗa a kansu insha Allah ta'ala. Wannan bayani zai ƙaru ne in mun fara karatukan mu na aƙida da muke so za mu gabatar insha Allah ta'ala. Akwai littafi da muka yi ta alƙawari za mu yi, shine littafin ash-shari'a ta Imam al-Ajurri. To a nan za a fi yi wannan bayanai, da kuma alƙawari da muka yi mutane insha Allah cewa za a ringa lacca wasu ƙananan littafai, a zo a yi kamar daura kwana ɗaya biyu a sauke shi, kamar lamiya, ha'iya, ko ba haka ba, kamar sharhu sunna ƙanana, kamar wanda duk ba su da yawa ana yi, ana abin nan insha Allah ta'ala. To a nan za a gwangwaje bayani din. Na'am.
Shi wannan yana magana akan ya mutum zai yi mu'amala da dangin shi idan sun zama ba musulmi ba.
Yadda Allah ya ce ya mutum zai mu'amala da dangin shi da ba musulmi ba shine da Allah ya ce idan sun kyautata ba su hana ka addini ba, Allah ce babu laifi an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Za ka yi masu abin alkhairi ka kyautata musu. Bai da kuɗin makaranta ka biya mai kuɗin makaranta, bai da abinci ka bashi abinci, rigar shi ta yage ka bashi wata, ka je ka gaishe shi, yana da biki ya gaice ka je ɗaurin auren ƴan shi. Ina fatan fahimta. Duk waɗannan abubuwan za a yi, amma aka kawo giya sai ka ce a kai musulmi ba ka shan giya. Ina fatan fahimci wannan abun. Yawwa, za ka yi mu'amala da shi mu'amala ko mai kyau a bisa haddojin da shari'a ta ce a yi, amma ba za ka sauka koda da step ɗaya daga cikin addininka ba kai kuma.
Ina fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Na'am.
Malam, nan ka ce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tara sun yi tarayya akan saniya guda ɗaya kenan.
Na'am.
Mutum tara ne ko bakwai?
Mutum tara dai ko bakwai ya tabbas.
Kan saniya.
An ce dai azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da mu zo wannan hajjatul wada ne. Manzon Allah mata nawa ya sai ba su? Na'am.
Tambayar shi ne dukkan matan ne suka je aikin hajji? Shi ne.
To wallahi mana ban iya tuno wannan abun. Shine duka matan suka je haji ko ba duka suka je ba?
Eh, ba ma shi ne tambaya na, mutum bakwai ne ke tarayya ko?
A'a, yanzu ai abin da yake nan, idan har ya zama mutum idan duka suka je aikin haji, to kaga duka ne kenan su tara. Ina fata ka fahimta kenan wannan hukunci za a yi masa din kenan. Asali abin da muka san shine ana yanka wannan dabbobi ga mutum bakwai, raƙumi an saba'atin ko da saniya ana yanka don mutum bakwai. To sai dai wannan lissafin an ce azwajuhu, shin matan duka suka je suka to kaga akwai kaman buƙatar wani ƙarin bayani kan matsala kenan. Ita wannan ina ga sai mu bata fendin Allah kai mu. Ko Malam Khamis kana da wani bayani akai? To ina ganin na?
Nan fahimtar da nake nan da ya ce baƙara, ai jam'i ne, ba guda ɗaya kawo ba ko?
Na'am. A to
Ya ce baƙar ne.
A'a, bakara an ka ce bakara yakan guda ɗaya kenan. Idan ina zuwa akwai a cikin jam'i akwai wanda ake bambance kai kuma na shiru, akwai abin da ake mance shi da mene, da ziyadatu ta. Ina fatan fahimta. Jam'in shi shine mene, a cire wannan ta ɗin a sa abin nan. Don haka yana ɗaukar, amma kuma a larabci ba da sun akan faɗi bakar ɗin kuma ana nufin guda ɗaya. Abin da zai tantance mana abin shine koma mu ta gano cewa guda nawa suka je aikin hajji ɗin tukuna. Eh, insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. To abin da muka faɗa da Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلي علينا بذنوبنا من لا خافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك, والسلام عليكم ورحمة الله.